Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yan uwana musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Wato ina so in ƙara wasu ɗan bayanai ne taƙaitattu dangane da wasu abubuwa da yau na waye gari na ƙara ganin su a social media da wasu mutane maciya Allah, maƙiya Allah kuma maƙiya wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ina so in isar da wannan saƙon ne ga al'ummar musulmai ga baki ɗaya, musamman wanda suka zamanto cewa suke da zurfin tunani, kuma ya zamanto cewa suke da tsoron Allah, kuma waɗanda suka kasance cewa suna da buɗaɗɗiyar zuciya ta karɓan gaskiya. Wato Sarki Zaki, ka ji tsoron Allah. Wanda ake ce maka Sarki Zaki, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi babu Allah a cikin al'amarinka kwata-kwata, baka tsoron Allah. Shi yasa nan da nan da wayannan abun ya faru na kai wannan yaron Abul Fasadi kotu da aka yi hannun DSS da suka kama shi, nan da nan aka fito aka fara bayani, saboda an san cewa ire-iren ka ba ku da tsoron Allah. Yanzu yanzu nan za ku zo ku canja abin da ya zamanto cewa aka faɗa ya faru da shi wannan wato ainihin bawan Allah Abul Fasadi. Shi da bakin shi ya fito lokacin da ya je hannun DSS, shi da bakin shi ya fito ya ba da haƙuri. Kalmar ma da ya faɗa, yana ba da haƙuri ga iyalan Jafar, yana ba da haƙuri ga iyalan wato Albani da mabiyansu akan ƙazafi da ya musu na cewa wato su suka haifar da terrorism. Shi da bakin shi ya faɗa, ya ce akan ya musu ƙazafi na cewa sun haifar da terrorism a ƙasa. Shi da bakin shi ya faɗa. Amma da yake kai Sarki Zaki maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzala sallallahu alaihi wasallama, dama tuntuni muke gaya ma al'umma su nisanci wannan shafin naka. Kai kana neman followers ne, ka bayyana mummunan aƙidarka, sannan kuma kana neman followers ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ankarar da al'umma, ya sa al'umma suka gane yanzu da karantarwar malumanmu cewa a nisanci wannan shafin naka, kana neman followers ne da sauransu. Wannan dalilin ya sa yanzu kake so ka creating problem ɗin da zai sa ƙara waiwayan shafinka. To kowa ya riga da ya gane ka, kuma an riga da an ankara. Shi kanshi Abul Fasadin, Abul Fatihin, ya fito da bakin shi ya faɗi cewa ba wai an kai shi ba ne dan ya zagi Albani, zagi cewa Albanin banza ko Jafar ɗin banza. An dan wannan ne, shekara nawa yana zagin malumanmu? Shekara nawa yana zagin Albani? Shekara nawa yana zagin Malam Jafar? Shekara da shekaru yaron nan yayi da ƙazafi, ba irin ƙazafin da bai musu ba, har yana zuwa ya zazzage su, yayi waye da sauransu, ya ce yanzu aka fara. Inda za mu dinga kai ƙaran waɗanda suke zagin malumanmu, kana ganin da shari'a yanzu ba ta yi yawa a wurin hukuma ba? Amma mu ba shaksiya muke karewa ba. Ba za ka taɓa zuwa ka je ka ji wai dan ka zagi wani malamin mu, ka ci mutunci shi, wai mu je mu tashi mu je mu kai karan ku ba. Ba za mu je mu yi wannan abun ba. Amma ƙazafi kuma, ba wanda ya isa ma malamin mu ƙazafi sannan mu sa masa ido, ba za mu ƙyale shi ba, ba za mu kai karan shi ba. Ba wanda ya isa musu ƙazafi, saboda wannan ƙazafin da kuke yi, kuke ma Malam Jafar ko kuke ma Albani, kuna so ku taɓa da'awarsu ne. To saboda haka kuma babu inda za ku yi wannan abin mu ƙyale ku. Yanzu misali, daga cikin bidiyoyin da kuke kawowa kuke kafa hujja da shi, zan gaya maka an jima zan sa asalin bidiyon da kake cewa wai Jafar yana koyar da ta'addanci, har kuke nuna ma wai kai da yake kai jaki ne jakiki, har kake nuna ma DSS cewa wai wannan a matsayin hujja, wai wannan a matsayin wato ainihin hujja. Ta yana ya zamanto hujja? Malam Jafar fa yana magana ne Akan maganan irin tozarcin da 'yan Najeriya suke mana a ƙasashen Saudiya. Irin abubuwan da 'yan Najeriya suke yi, kaga mata suna tafiya ƙasashen Larabawa a ƙasar Saudiya su je su yi kasuwanci, su je su dinga karuwanci, suna zubar da mutuncinmu, suna duk wasu abubuwa na ha'inci da sauransu. Har yake ba da misali cewa su a Saudiya in aka ce wai kai dan wata ƙasa ce, saboda zubar da mutuncin da 'yan ƙasanmu suke yi, ya ce wallahi ɓuya suke yi masu nuna cewa su ba 'yan Najeriya ba ne. Amma a wajen Balaraban Saudiya idan aka ce maka wannan ɗan Najeriya ne, ya ce asalin shi a ce ba mutumin kirki ba ne, sai dai mu'amalar yau da gobe shine za ta nuna maka cewa wannan mutumin kirki ne. Saboda me yasa ya ce duk sun je sun zubar mana da mutunci? Ya ce to shi yasa har ya ba da misali yake cewa wannan Isa Waziri a lokacin yana raye da ransa, Malam Jafar yake cewa sun taɓa hana wata mata, wata gawurtacciyar karuwa, suka hana ta ta tafi ƙasar Saudiya. Ya ce kawai da ta hana ta tashi ta nan, kawai sai ta tafi ta Lagos, ta je ta biya kuɗi a Lagos. Ta je ta biya kuɗi a Lagos. Bayan ta je ta biya kuɗi a Lagos, kawai da suka isa Saudiya, kawai sai mata ta same su ta ce malam gashi nan mun iso, malam gashi nan mun iso. Bi ma'ana ta nan sun hana ta ta tafi ta Kano, amma gashi ta je ta zaga ta wani gari can ta Lagos, ta je ta biya kuɗi har ta isa. Ya ce to shine Malam Jafar yake cewa to kaga wannan abubuwan sojoji ba za su gyara ba, jami'an tsaro ba za su gyara ba, dole sai mun yi tsayin daka an kafa shari'ar musuluncin nan, tunda a wannan lokacin ana maganar shari'ar musulunci. Ya ce mu dage ko za a yi yaƙi mu tsaya tsayin daka a kafa shari'ar musuluncin nan. Amma da yake yaron nan jaki ne, maha'inta ne, sun gaji ma al'umma ƙazafi da ɓatanci, ba su duba musuluncin da yake tsakankaninku da su, za su iya ɓata ku su aibanta ku. Sai ya fito ya yanke daidai wajen kawai ya sa yana nunawa cewa wai ana ma wai ga inda ake koya ta'addanci. Sannan ɗayan bidiyon da ya sa na Malam Jafar shi ma zan zo in sa ma al'umma su gani. Lokacin da fa ake ta kashe musulmai ne fa a Lagos fa, ake kashe musulmai, ake yaƙin OPC, ake ta kashe musulmai, ake ta kashe musulmai, shine Malam Jafar ya fito yayi hutuba akan cewa wallahi wallahi an yi zama da shugaban OPC akan ayi sharaɗin da a daina kashe, a sa hannu a takarda cewa ba za a ci gaba da kashe Hausawa ba. Kawai shine sai shugaban ofisin ya tashi ya fita, shi ya ƙi sa hannu a ciki. Shine Malam Jafar yake cewa mai bindiga wanda ba shi da shi ya siya, wanda yake da shi kuma ya fito da ita, waye waye yake wa maganganu akan wannan abun cewa wallahi wallahi idan ba a ja kunne ba, ya ce za su kira a fita jihadi. Wallahi yake magana akan wannan abun. Amma da yake yaron nan maciyin amana ne, duk ya je ya yanke wa'annan bidiyoyin yasa. Na rantse da Allah na yi baƙin ciki da aka takaita mushi rashin zuwa aje a kai shi kotu. Bai wannan abin da aka yi, godiyar Allah ma ya kamata ku yi, mu ne ma ya kamata mu fito mu yi kuka mu ce kila wala Allah hukumar DSS tana tare da ku, shi yasa ta takaita a gurin. Amma wannan hujjojin da kake riƙewa kake nuna cewa hujjoji ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, da an kai ka kotu da wallahi ba za ka fita ba. Kuma muna gaya muku da babban murya, muna gaya muku da babban murya, dan nakan ga wasu jahilai a gefe suna fitowa suna magana wai an kai Abul Fatahi ƙara kotu wajen DSS sun tuɓe mashi singlet akan ya zagi Jafar, akan ya zagi Albani. To su ma sun zagi Albani kuma su ma sun zagi Jafar. To muna so mu sanar muku da cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuna ganin cewa hukumar DSS bata muku kara ba ko, to na rantse da Allah za mu je mu mayar da wannan kes ɗin nashi ta dawo sabuwa tas. Ba kuma hannun DSS za mu je ba, za mu je kotu ne mu ɗauki lauyoyi wanda suka san me suke yi. Sannan kuma in muka tashi ma za mu ɗauki lauyoyin, ba ma 'yan arewa za mu ɗauka ba, za mu ɗauki lauyoyi ne 'yan kudu wanda za mu je mu kai su kawai mu nuna musu cewa mun kawo ƙara ne yanzu akan abin da ya shafi maganar defamation of character. Videos ɗin nan da yake kallo, ga wannan yaron ya ce ma malamanmu su suka ƙirƙiro Boko Haramun, su suka ƙirƙiro Boko Haramun, su suka ƙirƙiro terrorism. To ƙila wala Allah idan aka je wannan wurin za a baje koli, a nan da ku gane cewa DSS sun yi mushi adalci ma da suka bashi da singlet.
A nan za ku gane, a nan kuma zai fito ya faɗa cewa eh, wannan maganganun da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kuma zai kawo bidiyon da yake ganin hujja ne a kansa. To a nan ne za a yi wannan abun da sauransu. Ba kuna ganin mun sa muku ido ba? Kuna fitowa a cikin social media kuna ta cin mutuncin malumanmu, kuna ci gaba da zagi da sauransu. Wannan zage-zage da cin mutunci da waye, ku ci gaba da yi. Amma tun da yanzu shi Abul Fatai ya fito ya ce ba wai yana ƙoƙari an lankana masa magana cewa wannan maganar da ya faɗa cewa yanzu ya canja ma shi a karan kanshi, yana so ya nuna cewa ba an kai ƙaran shi ba ne akan ya yi ƙazafi, shi ma da kansa yana so ya janye maganar da ya yi, yana so ya nuna cewa a'a, abin da ya sa aka kai ƙaran shi, an kai ƙaransa ne akan ya zagi Albani, ya shaki Jafar. To shikenan, babu matsala. Billahi azim za mu sake shirya wasu ƙadan, za mu shigar da cikakken ƙara wanda yanzu ba wajen DSS za mu je ba, za mu shigar ne ta fuskar lauyoyinmu ta kotu, za mu shigar da cikakkiyar ƙara mai tsafta, sannan mu fito da wa'annan abubuwan da duka videos ɗin da ku kuke fitowa da shi, ya zo ya kare kanshi cewa wa'annan mutane 'yan ta'adda ne. Tun da shi jahili ne, waɗanda suke zuga shi jahilai ne, ba za su ga mai gaskiya ba. To ku ba mu wani ɗan lokaci, za mu nemo lauyoyinmu, za mu tattauna da su, za mu sake shigar da ƙara ta fuskar da ta dace. To a nan lokacin waɗanda suke ziga ka za su fito za su yi bayani da sauransu. Wallahi wallahi, inda ku masu hankali ne, da ya kamata ku gane cewa wannan hukumar DSS ɗin sun muku wani abun da za su sa zuciyarmu ta yi sanyi, wanda mu ne ya kamata mu ce ba mana adalci ba, amma muka haƙura tunda hukuma ne, ba mu san hikiman da ya sa ta yi haka ba. Muka haƙura muka ce to a tafi a haka na cewa ta mushi hukunci. Baffa Hotoro anko aka sa mushi a ƙafa, anko aka sa ma Baffa Hotoro a ƙafa, daga saman shi har ƙasa aka ɗauka, amma ku ba a sa mushi ankwa ba, an cire mishi kawai singlet ne, wanda mu ne za mu ce ba mana adalci ba. Amma duka da haka, tunda hukuma ce muka ce ta yi daidai, wannan sun fi mu sanin me yasa suka yi wannan hikimar da sauransu. Amma duk da haka, tunda kun dawo kun ce ai abin da aka yi ba daidai ba ne da sauransu, ku ne kuke da baki da sauransu, to shikenan, babu matsala. Muna mai tabbatar muku, ku saurara ku ga kuma yanzu ta inda za mu kullo muku ta fuskar shari'a, ba za mu yi tashin hankali ba. Sannan abin da nake so in ƙara gaya muku shine, kun fito kuna magana kuna hayaniya, ku kawo bidiyo guda ɗaya da aka samu Baffa Hotoro. Baffa Hotoro ya ci mutuncin maluman mu, hatta maluman ahlus sunna Baffa Hotoro ya ci mutuncin su, ya zagi Malam Jafar. Baffa Hotoro ya zagi Albani. Wannan kalmar da ake faɗan cewa na terrorism, Baffa Hotoro duk ya riga da ya faɗi wannan kalmomin, ba ya bai faɗa ba. Ya faɗi wannan kalmomin, ba wai bai faɗi wannan kalmomin ba, wanda shi ma muna masa shiri na kai shi wajen hukuma akan wannan kalmomin, ko dai ya fito ya janye su ya kuma nemi tubar al'umma, ko kuma shi ma za mu shigar da shi don muna aiki akan wannan abin. To aka zo aka ɗauki Baffa Hotoro aka je aka kai shi, kuka kai shi ƙara, ko kuka fara kai shi ƙara akan ya zagi Dahiru Bauchi. Yana zuwa kuma da aka je aka hukunta shi, ya fito ya bada haƙuri. To sai kuka dawo kuka ce wai kuma yanzu sa ƙara na biyu kuma akan ya zagi wato ainihin menene shehinanku. Duk muna kallon wannan abubuwan da sauransu, ba mu ce komai ba, kuma babu bidiyo guda ɗaya da muka fito muka yi zagi ko muka ce amma Baffa Hotoro rashin adalci ko wani abu kaza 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 da sauransu. Amma ku daga lokacin da ya zamanto cewa wato aka je aka ma Abul Fatahi wannan, hatta shi Abul Fatahi da aka fito da aka fito da bidiyon Baffa Hotoro, sanda ya fito ya ce to wannan abun kun gani ko, to duk wanda ya isa ya ƙara taɓa shehinanmu. Yana ganin bidiyon Baffa Hotoro sanda ya fito wannan abun, ya ce duk wanda ya isa ya fito ya ƙara taɓa shehinansu, wallahi wallahi ba za su ƙyale shi ba, sai sun mushi waye, sai sun mushi waye. Kuma in mutum yana ganin wasa ne ya fito ya yi, yana ba da misali daga Hotoro, har yana cewa yanzu dubi Baffa Hotoro, ɗan ƙaramin kamu aka masa, amma dubi inda ya rikice, dubi inda ya fito ya zo yana faɗan wasu kalmomi. Duka wannan Abul Fasadi Abul Fatahin nan akan bidiyon Baffa Hotoro ba abin da bai fito yayi ba. Amma da yake kai Sarki Zaki ba mutumin kirki ba ne, maha'inci ne, maciyin amana.
Amma ka fito yanzu kana ƙoƙarin ka wanke shi, ka laƙana masa wata kalmar da shi ya riga da ya faɗa cewa ba wai an kai shi don ya zagi Albani ba ne, ba wai an kai shi don ya zagi wato ainihin Jafar ba ne, an kai shi ne don ya musu ƙazafi, kuma ya fito ya ba su haƙuri akan ƙazafin. Amma kun ɗauko bidiyon shi na baya lokacin da wasu suka masa martani akan ya zagi Albani, ya zagi Jafar, su ma suka zagi shehinansu, sai kuka ɗauko wannan bidiyon kuna ƙara sawa, yana ƙara maimaitawa wai cewa wai dan an zagi Jafar, dan an zagi Albani. Mu in ka kwana kana zagin su, wallahi kai ta yi wannan, kai da su za ku haɗa gaban Allah. Allah subhanahu wataala zai tsayar da ku, zai muku hukunci. Amma fa ka musu ƙazafi, wannan kuma muna kallo, ba za mu ƙyale ba, domin duniya za ta tabbatar da cewa eh, an musu ƙazafi kuma ba mu yi magana ba da sauransu. Kuma ba za mu zauna irin wannan wato tunanin da yawanci Hausawan mu suke da shi, a ce wai an yi maka abu sai a ce a ka bari, Allah Allah ne, Allah ne. Allah shi ya shar'anta cewa aka cutar da kai ka bi hakkinka ka samu, musamman na ƙazafi da sauransu. Saboda haka ina mai tabbatar muku za mu sake komar da wato Abul Fatahi, za mu je mu ƙara kai shi ƙara. Kuma ƙaran da za mu kai shi yanzu ba wajen DSS za mu kai shi ba, za mu je mu shigar da shi kotu ne, za a yi shari'a inda ya kamata, sai ya fito ya tabbatar da a ina ne Malam Jafar ya karantar da ta'addanci, a ina ne Albani ya karantar da ta'addanci. Tunda kun ce ana maganan zagi zagi ne ko, to za mu muku abun warawara, za ku gane cewa ba maganan zagi ake yi ba. Za mu yi muku abun warware da sauransu. Kuma inda kuke jin kuna da manya a ƙasar nan, wallahi mu ma muna tuciya muna da wannan manyan, amma ba mu dogara da duk wani babba ba, mun dogara da Allah subhanahu wata'ala, domin shi ne wanda ya zamanto cewa an kana neman buƙata wurin shi kake komawa duk abin da kake nema. Saboda haka inda kuke tunanin cewa kuna da manya a gwamnati, wallahi ba wanda, ba abin da kuke jin kuna da shi da mu ba mu da shi. Kuma inda kuke jin kuna da wasu a yan midiya, ba wanda kuke jin muna da shi da ba mu da shi. Yanzu ai ta nuna an gane su waye masu tarbiyya, waye masu cin mutuncin hukuma, waye ba sa cin hukuncin hukuma. Kun ga mu duk shirye-shiryen da za ku yi ku haɗa Dr. Idris Abdulaziz faɗa da hukuma, amma Allah subhanahu wata'ala ya ankarar da shi, ya ganar da shi dama shi ba ɗan ta'adda ba ne, kuma baya karantar da ta'addanci. Domin da Dr. Muhammad Dr. Idris Abdulaziz yana karantar da ta'addanci, da bai zauna ya yi muƙabala da Muhammad Yusuf ba. Duk cikin malamanmu guda huɗu su suka zauna suka dinga yakan maganin Boko Haramun, suka zauna da Muhammad Yusuf suka dinga yin wasu abubuwa. Mu ba ma ɓoye 'yan ta'adda a cikinmu. Ku ne wanda suka zamanto cewa kuna ɓoye duk wani ɗan ta'adda da sauransu. Kuma duk wata kalmomi saboda ƙiyayya da yawanto kun tsani sunna, ba kwa ƙaunar ahlus sunna da sunna. Duk wata kalma da wani ahlus sunna ya faɗa za ku ce baya son Allah, baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum da abin da kuke jifa mu kenan. Amma a cikin ku za a samu wanda suke cin mutuncin Allah, suke cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ku ba kwa damuwa da su, asali ma ɓoye su kuke yi. Yanzu wannan yaron ya fito ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nasiru Ado Musa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bayan Allah ma shi yafi kowanne kankanta. Kuka wanke shi. Ya zo ya zagi Allah, ya ce ranar tashin alkiyama Allah zai ce oke aljanna ta ubanka ce, nan ma kuka kau da shi. Ga ɗan anta a cikin ku, ba irin cin mutuncin addini da baya yi da komai da komai, amma duk da haka ba ku ga cewa ya yi laifi ba da sauransu. Saboda haka muna muku albishir, ku saurara, za ku ga hanyar da za mu fusko bullo muku ta fuskar shari'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.